Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da ni a cikin shirinmu na ƙarfafa gobe don tafiyar da ilimin 'ya'ya mata. Wato a wannan sati kuma tare da ni mai gabatar muku da shi Fatima Abubakar, za mu je kuma wani ɓangare ne inda muka tattauna wato da Madina Dauda, wakiliya ce ta Muryan Amurka a Najeriya. Hajiya Madina Dauda dai wato tsohuwar 'yar jarida ce kuma ƙwararriya, inda ta ƙwarance a aikin jarida daga gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Hajiya Madina ne ta bayyana mana irin ƙwarewarta a aikin jarida, ƙalubalenta da nasarorinta. Inda kuwa ta ce aikin jarida zai iya ƙarfafa 'ya'ya mata ta inda ba kwa tsammani. Ta ce kuma aikin jarida zai iya koya ma 'ya'ya mata haɗin gwiwa da kuma juriya da jajircewa kamar ɗa namiji. Don haka za mu je mu ji daga bakin Hajiya Madina Dauda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Madina Dauda na Dabo.
Na'am.
Ni ke shugabantar cibiyar Muryar Amurka a nan Abuja a halin yanzu.
Na'am.
Amma kuma zan iya cewa ni 'yar jihar Kaduna ce, saboda a Kaduna aka haife ni.
Na'am.
Amma iyayena mutanen jihar Plateau ne su.
Na'am, masha Allah.
Duk da cewa kakannina kuma da suka haife su daga Mangunan jihar Borno suka zo.
Na'am. To, duk an kewa.
Na haɗa.
Eh, sosai.
Saboda haka da an tambaye ni ke 'yar ina ce, sun ce ni 'yar Najeriya ce.
Gaba ɗaya yayi.
Ƙwarai da gaske. Bari in ɗan takaita miki, saboda in na ce ko da yake daki-daki za mu kai ga faɗin shekaru na karatu da kuma irin abubuwan da na cimma a rayuwa, irin ƙalubalen da na fuskanta da sauransu.
Duka, na'am.
Na fara LEA Unguwar Sarki 1968.
Na'am.
Har na kai aji shida.
Na'am.
Sannan na fara sakandare a makarantar ana ce mai Our Lady Secondary School a babban titin Independence da ke Kaduna. Sai aka wayi gari mahaifina aiki mai da shi Borno.
Aka koma girin
Aka koma wurin kakanni, aka koma gida.
Na'am.
Na je wani aminin mahaifina marigayi Ali Kotoko ya samun min gurbi a makarantar mata ta GG Maiduguri.
Masha Allah.
Government Girls College kenan. Ana ce mai Government Girls Secondary School a lokacin. Sai na shiga 1972. Amma saboda na ɗan riga na yi wasu shekaru guda shekara ɗaya da rabi haka a Kaduna, sannan aka bani wannan gurbin. Sai aka sani a lokacin ba wani JS2 ko JS3 ko JS4 ko Ba irin tsarin yanzu ba.
Ba irin tsarin yanzu.
To aka yi min jarabawa, sai aka sani a aji uku, form 3. Saboda haka na fara karatu a nan. Ina da 'yan uwa da abokai da ƙawaye da muka yi karatu tare dukansu har zuwa 1974.
Na'am.
Sai na nemi na yi jarabawan shiga irin abin da ake ce ma WAEC yanzu. Na yi, sai ya zamana cewa akwai darussa dama wasu guda biyu manya-manya da suke bani wahala. Su ne lissafi da a turancin ma, kin san turanci an kasa shi a lokacin kashi uku. Akwai turanci tsantsa grammar, akwai turanci ta literature.
Na'am, eh, ƙwarai da gaske.
Yawa, akwai kuma ɗayan na literature nan shine wanda ya fi ban wuya, Maryam. To, gaya miki sai na faɗi. Amma inda za a zo grammar zalla, haba, ai lokacin ba mai turanci irin mu. Ganin cewa mun yi makarantu na wayanda turawa suka fi koyarwa a wannan zamanin. To a Our Ladies 1971 dai baturiya ce ta yi mana koyo.
Kuma Madam Reverend Sister ce ma, Gregory Dillon, ta koyar da mu.
Na'am.
To mutumiyar Scotland ce.
Masha Allah.
Saboda haka in gaya miki, ai in aka zo batun tsawayyo ba a magana.
An sha turanci.
Saboda haka a turanci dai tsantsa kam zan iya ci, in gaya miki, amma darussan lissafi da wannan literature ɗin sun ban wahala.
Na'am.
So ban ci su ba a wannan jarabawar.
Ayya.
Kuma in baka da turanci baka da lissafi ba a ɗaukan ka a jami'a.
Eh. Ƙwarai.
Ne ta yawace yawacen neman inda zan sake yin wannan jarabawar, in sake zana wannan jarabawar.
Ki zana, eh.
To dai in gaya miki, a taƙaice dai sai na dawo Kaduna, na je wata makaranta da ake cewa Maimuna Gwarzo, na rajista. Na sake yin wannan WAEC ɗin 1976.
Zanawa, na'am.
Na ɗan samu na ɗan ci. To ko da na ɗan cin, wai in tafi wace irin makaranta, ina ta tunani. To iyayenmu a lokacin ba masu ƙarfi ba ne. Kenan sai babana ya ce to in je inda zan iya amfani da waɗannan jarabawan da na ci, ko zan ƙara ilimi na faɗaɗawa, in me ake ce mai higher school certificate, in ɗan yi higher school certificate.
Ƙwarai da gaske.
Har na fara zuwa na yi rajista a NECAS ɗin Borno.
Na'am.
Na ɗan je 'yan watanni haka, kai na ga dai abin ina ba zai yiwu ba. Na sake fitowa na koma kuma CAST ta Kano da ni da ƙawayena. Kuma yawancin mu uku ko huɗu da muke yawon wannan ƙoƙarin mun yi sakandare tare.
Eh. Na'am.
Saboda haka duk inda muka je in muka yi ƙoƙari muka ga ba a ɗauke mu ba sai mu ƙara.
Sai a koma wani.
Gaya miki muka ta yi dai.
Eh.
Ƙarshe dai gaya miki na samu na kama aiki a gidan rediyon tarayya. Bayan na yi ƙoƙarin samun ayyuka a wasu wurare, ke har ni Najeriya ma na musu aiki.
Daban-daban. Masha Allah.
A Kaduna 1980 kenan. In aka samu matasa masu ƙwazo, to akwai inda ake ƙoƙarin wayar mana da kawuna, a yi mana koyarwa na kamar unguwanni haka.
Na'am.
Sai muka je wani wuri wai shi community center. Duk weekend za a tara matasa a nan wurin, za a riƙa mana faɗakarwa na abubuwan da rayuwa ya ƙunsa, a koya mana gashi nan irin har su debate, wato muhawara tsakankanin ɗalibai da mutum ƙwarai da gaske.
Na'am. Ya ƙunsa yau da kullum. Masha Allah. Sosai. Kinga zai ƙara ma ilimi da sauransu da basira.
Muna wurin da ƙawayena a Kaduna mu uku, sai muka haɗu da marigayi Khalifa Baba Ahmed.
Na'am.
Su kuma ashe lokacin idan suna neman waɗanda suke da murya da kuma kalmar turanci ko da hausar ce, sai a neme su a ɗauke su a aikin rediyo.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya same mu mu biyu, sai ce ya ji muhawarar da muka yi, ya kuma ga ya burge shi, in mun yadda yana so mu zo mu kama aiki a gidan rediyon tarayya na Kaduna.
Na'am. A yi mashi aiki. Na'am.
Na ce aikin rediyo ina? Kenan na samu mahaifina ne mai takarda. Na ce baba, ya ce na ce to ga shi fa muna nan muna ta ƙwazo ƙoƙarin neman inda za mu sa kanmu a ilmance. Ga shi nan wani bawan Allah ya zo ya same mu muna muhawara irin na ɗalibai, ya ce yana so ya ɗauke mu aiki a rediyo.
Eh.
Ce to sai ki yi ƙoƙari ki je ai, in ji mahaifina. Na ce kai anya.
Na'am.
Na rufe wannan maganan. Ana nan ana nan. Wata rana kuma muka sake haɗuwa da shi a irin wuraren waɗannan muhawarar a lokacin a Kaduna Club.
Ƙwarai da gaske.
Muka je tsakanin makarantu da ɗalibai waɗanda suka riga suka gama sakandare ba su ga sun ci gaba ba ko wani abu, duk muka yi. Ya sake zuwa nan ya gani.
Na'am. Su kuma wato kamar a wayannan wuraren suke zuwa suke talent hunt exactly.
Talent hunt. Suna zuwa neman waɗanda za su ɗauka talent hunt.
Eh.
Shi ke nan same mu again da ni da ƙawata Kulu marigayya, ta riga mu gidan gaskiya.
Na'am. Allah ya ji ƙai.
Sai ce ya ɗauke mu, ya ce kwanaki ma na ɗauke ku nan kuka ƙi zuwa ban gan ku ba, to yau ma ina so in sake jinjina muku cewa zan ɗauke ku aiki a gidan rediyo, ba wata wahala, tunda yanzu na saurare ku kullum, ina bin ku, ina bibiyan abubuwan da kuke yi.
Ban gan ku ba.
Ke daga ƙarshe dai a karo na uku sai mahaifina ya ce ko ki so ko ki ƙi sai kin je wannan abin.
Shikenan.
Sai na ce to baba na yadda. A ranar 27 ga watan Fabrairu na 1980 daidai
Na'am.
sai na tafi. Aka je za a yi jarabawan ɗaukan aiki. Ni ce ƙarshe da na yi jarabawar. To a wannan ranar ban koma gida ba. A ranar aka ɗauke ni aiki, aka ce in tafi ɗakin gabatarwa in je in fara aiki.
Ki je ki fara aiki. Yi da gamawa.
Na haɗu da marigayi Magaji Sani Sada, shi kuma ya dawo daga Turai, ya gama karance-karancensa, shi ma ya dawo. Duk a wannan lokacin fa ina nan na ƙoƙe fa sai na koma karatu. Shikenan sai aka ce to Magaji Sani Sada shi ne shugaban sashen gudanarwa, wato principal presentation officer a lokacin na wannan gidan rediyon tarayya na Kaduna.
Na'am. Na wannan rediyon.
Sai aka ce to da shi zan koyi aiki. Kafin bar wurin a ranar da kuka na fita.
Kina ganin kamar ba za ki iya.
Ki bari, na ji tsoro shiga kawai cikin ɗakin da ake da na'urar da za ka zauna kai magana duniya su ji ka.
Ta ji ka.
Ai da na gani ya zauna yana wannan ƙoƙarin, Fatima in gaya miki sai na fita wurin da tsoro da kuka. Ce eh, na zan iya wannan abu.
Kin kawo kanki.
Na ta neman Khalifa in ce mai ba zan yi ba. Ba zan iya yi ba. Sai na dai yi ƙoƙari dai na dage. Ya ce a ɗauko ni da safe. Na ce ƙarfe nawa za a ɗauke ni da safe? Ce in ba da adireshin gidanmu, direba zai zo ya ɗauke ki ƙarfe 5:30 na safe. Na ce 5:30 na safe? Eh.
A kai ni ina?
Mutum ya zo aiki ƙarfe 5:30 na asuba? Ya ce eh. Na ce ikon Allah. Ai tun daga ranar ma in gaya miki na fara shan jinin jikina, na ga dai ba zan iya ba. Aka yi ta bani haƙuri dai kamar da gaske fa. Shikenan a ran farko da na zo ya koya min sai na ji ina jin daɗi. Ya bani abubuwa in karanta, ina karanta su a turanci, ina jin daɗi.
Na'am. Eh. Na'am.
Shikenan sai shi ma ya ce ya gamsu da abin da nake yi, ya ce bari dai ya ƙoƙarta ya tabbatar cewa nan da wata 3 ni ma zan iya wannan gabatarwar da shi yake yi.
Sosai. Na'am.
Na ce to, ya ce ya gani mai ƙwazo ke, ashe lokacin haka ake yi, a ɗan tilla miki ƙasa ke ma ki ji kawai kin iya, eh, a ɗan taimake ki, eh, ke ma ki iya, ki nuna cewa kin iya, za ki jajirce.
Eh. Sosai. Sai kai duk ƙwazon ka sai ka zubo. Eh, ka jajirce.
Ina gaya miki bayan wata 3 na ran farko sai bani takaitattun labarai ya ce in karanta a turanci. Ya ce zai zauna a kan mashin in shiga studio yadda duk masu karanta labarai suke zuwa suke yi nema ina turanci. Fatima, na dai shiga ciki na rawa in gaya miki kar kar kar.
Farkon fari.
Kenan na shiga sai na yi karatu kuma na karanta da kyau, don ni kaɗai ce a cikin wannan studio. Ni ko da ya ɗaga min hannu ya ce in karanta, ni ban ma fahimci ya ba da layi za a ji ni a waje, ni na aza shi kaɗai zai saurare ni.
Na'am.
Na yi karatun nan aka ji ni a waje. Ai sai can sai manajan mu ya sauko daga ofishinsa, eh, marigayi su Ladan ya sauko, ya zo ya leƙa, ya ce Magaji, ya ce eh, ce kai da ɗalibar ka ne?
Sama. Allah sarki.
Ya ce eh. Ce ai ko ta yi ƙoƙari, ai na ji ta ta karanta takaitattun labarai a turanci. Shi kenan ana ta bani ƙarfin gwiwa fa Fati.
Na'am. Yau da gobe.
Yau da gobe. Muna nan muna yi, sai na wata 3 rana guda sai Magaji ya ce a ɗauko ni aikin rana. Aka ɗauko ni aikin rana, na zo 10 zuwa ƙarfe 3. Ai sai na neme shi na rasa. Da gangan ne min sai ban mu ni kaɗai in zauna in yi abubuwan da yake koya min.
Na'am.
In zana dukkan shirye-shiryen da za su zo daga 10 zuwa ƙarfe 3, zan zana su a takarda.
Duk fayafayen da za mu sa, idan wani shirin minti 27 ne amma aka yi minti 23, kin ga muna da minti 4, ta ya zan cika tashi?
Huɗu, eh.
Ya binne ni kaɗai na zauna ne bilimbituwa ta a cikin wannan studio ɗin, in gaya miki, da kurakurai da kurakurai.
Haka dai.
Shi kuma yana can yana zaune a ofishinsa yana ji na.
Na'am. Duk wata dabara ne na sake.
Yake ta haba ki bari, sai kuma yana rubuta 'yan kurakuran da nake. Ko da ya samu dai ya ga in aka banni na ɗan kwana uku huɗu ina yi zan goge. To yadda fa in gaya miki na fara kenan.
Aikin jarida kenan.
Ki bari, kamar wasa Fati.
Masha Allah. Masha Allah. To a Hajiya Madina, wanne nasarori da kika samu a aikin jarida daga wannan lokacin har izuwa yanzu?
Ai ba zan ce miki ban samu nasarori ba, na ko samu.
Na'am.
Domin in gaya miki, wannan horo da na samu, Fatima, sai ya gina ni, ya ƙarfafa ni.
Na'am. Na'am.
Farko ma abin da ya ƙara ƙarfafa ni sosai shine da aka zo za a tura ma'aikata da ke fannin gabatarwa zuwa Lagos, na koyo aikin jaridar sosai.
Na'am. Sosai ƙwarai.
Sai Yusuf Ladan ya ce a tura Madina ta tafi. Kuma lokacin an ɗauke mu, mu nawa aka ɗauke mu? Mun kai mu huɗu da aka ɗauke mu aiki kusan lokaci guda. Akwai wacce ta riga ni, ni ran 27 na kama, ita kuma ran 13 ta kama, wato ta riga ni da sati 2. Amma kin ga da aka zo batun a tura horo, sai ni aka ce in fara zuwa saboda an gana ƙwazo na.
Eh, ƙwarai. Na'am, saboda an ga ƙwazon ki da saurin ɗaukan abun.
Haba, sai na tafi 1982 aka tura ni. Na yi shekara 2 ina aikin, aka tura ni Lagos.
Biyu kina aiki ƙwarai.
To da na tafi Lagos, course ɗin na wata 2.5 ne. To ko da muka yi wannan course ɗin, ina tabbatar muke zuwa yau, ina ga duk karance-karancen da na yi a duniya ba wani karatun da na ci irin na wannan course ɗin na makonni 10 ɗin.
Na wannan lokacin.
Domin akwai wata wadda ta horar da mu, Madam Stella Awa ne ake ce mata. Tana da zafi, tana da ƙwazon koyarwa sosai, kuma tana da zafi. In dai baka iya ba ne, to ita ba ta da lokacin ta lallaɓe ka ta ce sai ka a'a, tana zaɓen waɗanda suke da ƙwazon yin aikin kuma suna da sha'awar aikin a zukatansu.
Don ka iya, na'am. Ta yi aiki da su kawai ƙwarai.
Gaya miki, matan nan da ta tashi rubuta certificate ɗin result ɗina, har yau ina da wannan certificate ɗin, gaya miki.
Na'am.
Ta jinjina min ƙwarai ƙwarai saboda na sa hankalina a cikin koyo. Na ci wannan course ɗin sosai, na dawo.
Na'am.
Ai da na dawo Kaduna, in gaya miki, har labarai, har shirye-shirye na siyasa, har duk wani abu da kike tsammanin ana ganin ba za a iya ba mace ta yi ba,
Eh.
an bani na yi a gidan rediyon tarayyar Najeriya na Kaduna.
Na'am. Hajiya Madina, ganin cewan ke mace ce kuma daga arewacin Najeriya.
Kwarai da gaske, ina alfahari da haka.
Ga shi dai ɗazu kin gaya mana irin ƙalubalen da kika sha a hannun maza kafin kika kai ga wannan. To, ga rashin sanin mahimmancin ilimi ne ko dai abin dai tsakanin maza da matan ba a san matan ma sun taka rawar sun taka rawar.
Eh, ai kin san su maza nasu shi ne suna auren mu su aje mu a gida mu bi umarni.
Na'am.
Saboda haka a duk lokacin da ya zamana cewa za ki fita yin komai, mafi a'ala ki nemi izinin miji.
Na'am.
In ya baki izinin ki aiki, ki aiki. In kika je aikin nan ki kama kanki, ki yi shiga mai sutura.
Na'am. Na'am.
Kin ga wannan?
Eh.
To ba ki da wani ƙalubale.
Na'am.
Maza suna ganin mu ɗin nan mata ai ƙasa da su muke. Bai kamata a ce inda su suke sa ƙafafunsu mu ma mu sa ba.
Na'am.
Kuma gashi za mu zauna aji mai karatu tare fa, har mu doke su.
Tare. Eh, ƙwarai da gaske. Don ni na tuna mami a ajinmu da ni da wata ƙawata da wani namiji, to idan muka yi first, second, third, to sauran kuma za ki ga mata ne har seven.
A'a. Wai? To,
Mami har tare mu a hanya ake za a daka don ba mu ba da ansa.
kin ji? To ina gaya miki, Su abin da kawai kin ga akwai kishi, akwai ƙyashi.
Na'am. Mhm.
To in yau kika zama wani abu, kika samu wani mukami babba,
Na'am. Eh. Sai a fara alfahari.
haba, ai yar gidan wane ce ta zama abu kaza, yar mace ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
Na'am. Na'am.
Kin gani? To amma da yawa kuma sai an nuna miki wannan ƙyashin da farko, a nemi a karya miki gwiwa, a hana ki ma ci gaba.
Na'am. Na'am.
Kawai ana son dai ki koma dai ki zauna kina macen nan dai sai yadda aka yi da ke.
Eh. To
Ba a son ki ci gaba, ba a son ki dogara da kanki.
Sai ko ka yi haƙuri kuma ka jajirce.
Tilas.
To kaman wani shawara zaki ba mata, tuntun ma 'yan jarida mata da ke tasowa game da wannan aiki wahala?
Wai wai wai, ai yanzu sun ji wannan ya kamata su fahimci cewa yau fa mun ba ku takaitaccen tarihi ne fa, ba wai duka ba ne.
Eh.
Inda za mu fara daga 1966 da aka yi kaza, aka zo da 67, aka zo da 68, har zuwa yau shekara 2003 nan.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To gaskiya za mu ci lokaci sosai.
Ba ƙaramin fama aka sha ba ƙwarai.
Shawara tukun zan fara kan iyaye, Fatima.
Mm. Mhm.
Iyaye, magana ta gaskiya, zamani ya riga ya sauya, komai ya canza a duniya.
Na'am.
A daina wani batun cewa wannan ya mace ce yanzu za mu ajiye ta a gida.
Mm.
Ina jinjina ma gwamnoni na jihohin da suka ce idan suka ga yarinya ta kai shekarun shiga makaranta ba iyayenta ba sa ta ba, to za su gurfanar da iyayen a gaban kuliya.
Mhm. Ba a sa ta ba. To.
Ina jinjina musu kuma ina musu godiya.
Mm. Mm.
Ni ɗin nan yau ba ban yi karatu ba, kin ga dai na gaya miki, ubana dai da muka tashi muna yara dai ba ƙarfi ke gare sosai ba, amma kuma ya tabbatar mun yi makaranta.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Amma sun haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Mun yi makaranta kusan firamare kyauta.
Mm.
Sakandare ne da muka zo a shekara zai biya fam 7.
Mm.
Shekara fam 7.
Mm.
Duk a je a bincika a gani 70, 71, 72, 73, 74.
Mm.
Ya ake yi a makarantun sakandare Our Ladies har zuwa GGSS Maidugurin da na tafi.
Mm.
Yaya ake yi a biya makaranta?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi zan iya ce miki eh kusan kyauta.
Mm.
Firamare gaba ɗaya kyauta muka yi. Komai ba mu ake. Komai ba mu ake. To saboda haka ina son iyaye ku jajirce gashi.
Wato kar su ga cewan wai ai amfani da kalmar nan a ce talauci ya zama kaman shi ne wai hujja a zai cewa ‘ya'yansa na'am.
Eh, wani abu yawa da zai sa a hana ɗaya zuwa makaranta, ɗaya mace ma ne ake fin tozartawa, da wannan tozarci ne.
Mm. Mm. Mhm. Sosai. Mm.
Kin gane? Sai tana ji tana gani ƴan uwanta maza sai a ce su tafi karatu, ita kuma tana zaune a gida, ita ce shara, ita ce wanke wanke, ita ce ɗora girki, tana shekara 7.
Mm, ƙwarai da
Ni dai daga shekara 7 ɗin aka fara tursasa ne in shiga in ɗora tukunya a wutar, zuba ruwa, in yi talge.
kuma ita ce za ta zama uwar ‘ya'ya gaba. Mm. Mm.
Eh, haka kai wannan shekarun kana koya ma 'ya'yanka kai ma, amma kana tuka tuwo.
Mm. Mm.
To mun yi ƙoƙari mun ga yadda wasu suke ma 'ya'yansu ladabi, amin ɗabi'a, koya musu ɗabi'a da zai fitar da su a cikin duniya ba a ji kunya ba.
Na'am. Na'am. Mm.
Kin gane? Saboda haka makarantun da muka yi nan duka mun yi da 'ya'yan wasu daga wasu shiyoyi.
Na'am. Sosai.
Su ba su hana 'ya'yansu karatun ba. Sai ki ga a'a, mun zo muna makaranta.
Na'am. Mm.
Wuraren nan da muka tafi duk kwasa-kwasan nan da nake gaya miki har ƙasashen Turai, sai ki duba ki gani.
Mm.
Ƙila gaba ɗaya in mun kai mu 50, ni ɗaya ni ɗin nan ƙwaya ɗaya Madina Dauda na Daban nan, ni ce ɗan Najeriya, kuma ƙila daga arewa, sai a ce ma sa'a ma na yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wata shiyar za ki ga ana da mata uku ko maza uku daga shiya guda, mutum shida.
Mm.
Kin gani?
Mm.
Saboda kawai a'a, a fannin da ake wannan horarwar ba mu da su a arewa.
Mm. Na'am.
To yau da iyaye sun sa 'ya'ya mata a makarantu, dubi, haba da Allah, ai ki ai ana magana, ana magana.
Da ci gaban ya fi haka.
Yanzu mata, yanzu irin wa'azin da mata ke yi a gidajen talabijin da rediyo.
Mm, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya saka wa manyan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Na'am. Mm.
Babana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a gidansa na fara alif ba'u.
Mm. Na'am.
Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbi sam.
Bai hana mata ilimin addini ba, bai hana mata ilimin boko ba, kuma an samu ci gaba.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ina so iyaye su ɗauki darasi a wannan.
Na'am. Mahimmancin ilimin
Haba, mahimmancin ilimin ya mace ita ce fa mai tausaya muku ma idan lokaci ya yi. ‘Ya'ya maza yanzu in kika duba za ki ga cewa a'a, an hori namiji ya tashi, an biya kuɗin makaranta, ya tafi, yau ya auri mata huɗu, duk hankalinsa akan iyalinsa yake.
Ƙwarai.
Kafin ya waiwayi iyaye ma kila sai an ɗanyi sati 2, matan su ce yau za mu je gaida baba.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce to direba ya kai ku, ko kuma a'a ne kai na bari in je in kai ku a je a duba baba. Wasu ne yanzu da suka sani cewa ai makomarsu da aljannansu a kafan iyayensu mata suke, suke ɗauko iyayensu mata zuwa gidajensu su zauna su ajiye su a ci a sha tare.
Ƙwarai da Eh, su ajiye
A zamanin da ana samun haka ne?
Ina.
Sai ki je a ce ai uwa tana kusa da gidan ɗanta da mata, yanzu nan aure zai mutu, za ta kashe musu aure.
Ki ji bayan ta gama ita wahala.
To ta gama wahala ta rene shi ya zama mutum, kun zo kun aura, yanzu uwa ba za ta zo kusa ba. To saboda haka kin ga ilmantar da ya mace ba ƙaramin abu ba ne. An faɗi an ce ilmantar da ya mace kamar an ilmantar da al'umma ne baki ɗaya, ba wai na kusa da ita kaɗai ba.
To a wannan kira da kika yi ga iyaye mata da su ma matan baki ɗaya, wato da fatan za mu yi amfani da shi kuma mu samu ci gaba. Daga ƙarshe ina son ki gaya min ra'ayinki akan menene ya fi daɗi a aikin jarida.
To abubuwa da yawa gaskiya, bari bari faɗi guda ɗaya. Ko ba komai kin ilmantar da mutane da aikin da kika yi, kuma kin san jama'a, kin haɗu da mutane da dama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ana cewa wanda yake tare da mutane baya samun larura a kullum, duk da cewa kila asirinki ba zai ruhu ba, amma dai yau in aka ce wani abu ya faru da Fatima, kan a ce ƙanwarki ko ɗanki ko mahaifiyarki ta zo, wayanda ke kusa da ke da kika riga kika taɓi rayuwarsu da wannan aiki, su za su fara zuwa gare ki.
Ƙwarai. Na'am. Na'am. Ƙwarai da Su ne. Ƙwarai da gaske.
To yana da muhimmanci, yana da amfani ƙwarai da gaske.
To a Hajiya Madina Dauda, mun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da ke, mun ji takaitaccen tarihinki wanda inda a ce muna son mu ji gaba ɗaya ba za mu tashi a wannan zaure ba.
Sai kun yi awa 3.
Kuma da fatan cewa wani lokaci in muka sake gayyatan ki za ki zo ki sake wannan, kin ilimantar da mu, kin faɗakar da mu.
Ƙwarai, nan gaba za a sake faɗi daki daki yadda aka yi insha Allah.
Yawwa, a to Ubangiji Allah ya ba da lada, mun gode kuma shawarwarin da kika ba mu tuntun mu ƙananun 'yan jarida ba mu yi komi ba tun
Amin. Da kun fara tasowa yanzu
to Ubangiji Allah ya sa mu ma mu kai haka.
insha Allah har ku wuce ma.
Duka duka, to amin ya rabbi samawati. Masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan tattaunawa ya kaya tsakaninmu da Hajiya Madina Dauda, wakiliyar wato Muryar Amurka a Najeriya. Sai kuma wani sati kamar yadda na muku alkawari zan sake kawo muku wato wani shiri na musamman da wata macen daga arewacin Najeriya wanda ita ma za mu je nasarorinta da ƙalubalenta da kuma muhimmancin ilimi ga 'ya'ya mata. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wato wannan shiri namu na yau. Sunana Fatima Abubakar.